Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa. Yawwa. Umar Muhammadu. Yawwa, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Abban Yans, barka da zuwa nan gida namu. Alhamdulillah. Abu, masha Allah, muna godiya da like. Yawwa, masha Allah, masha Allah. Network ɗin nan ya bamu dama, ya bamu haɗin kai. Abin na ga network ɗin sai a hankali. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'ar wannan gida namu na tsohon kundi mai taken ilimin falaki, barkanku da wannan lokaci. Bayan tsawon lokaci wata sun shuɗe. Yau dai gashi a ranar Talata, insha Allah za mu fara yin live a cikin daren Zuhal time ɗin Shamsu insha Allah. In Allah da zan fara live aiwatar da karatunmu na wato na shekara, wato zodiac sign na China kenan. In Allah da daddade ba wani ƙarfi ne da shi ba, amma dai za mu yi ƙoƙari dai ga wanda kawai shekara suka sani. Amma dai yanzu ina ganin za mu karɓi birth kamar yadda muka saba insha Allah. Za mu karɓi date of birth. Ga wanda kuma Allah ya sa ya san jafarinsa, wato lucky number sa ta date of birth ko lucky number ta suna. Insha Allah yin karatun Allah da ko da na minti 30 ko na awa 1 insha Allah. Kuma ina ganin dai na samu yadda muke so zai zama live ɗin namu zai ci gaba kamar da ƙarfe 9 na dare ko kuma 10 na dare zan fara. Maimakon da yana yi daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 ko 10 na tashi. To amma kuma ina ga yanzu live ɗina zai iya kasancewa daga ƙarfe 9 irin ko zuwa 10 in Allah ya yarda. Amma ina ganin duk ranar da zan yi ma dai live insha Allah zan rinƙa yin Zan ringa sawa a TikTok da safe ko da rana ko da yamma kafin dare ya shiga. In Allah ya yarda. Abin ya muna godiya da like. Ummu Suhail na godiya. Insha Allah ga mai tambaya, saboda yanzu ina ganin network ɗin namu zai iya tsayawa ba mamaki. Insha Allah tun da like ɗinmu yana tafiya 1,500, insha Allah na san network zai ɗan yi ƙarfi. Duk da dai yanzu na jima ban sani ba ko sai ya haura hakan ma network ɗin zai yi ƙarfi insha Allah, saboda kasancewa na ɗan kwana biyu ban yi live ba. Insha Allah a yau ranar Talata kenan, 24 ga watan Disamba, yayin da wato wata yake cikin burjin Libra, wato burjin da aka fi sani da Larabci wato Mizanu. Yana cikin Mizanu kusan daraja 20 da wani abu. Insha Allah kuma mara kyau ne. Don haka abubuwan da ba a so a siya saboda za su lalace da wuri, shine ƙarfe abin hawa kenan. Insha Allah ba a fiya son babu wato wata ya shiga ƙarabu a siyayya abubuwan da suka shafi amfani yau da kullum ba, amfani yau da kullum ake yi da ita, kamar abin hawa ƙarfe kenan, ko ɗaura aure, ko kuma wani siyan wani abu mai muhimmanci, ko kuma shiga cikin wata wato kasuwanci, saboda a wannan lokacin akan samu yanayi mara kyau, don haka akan iya cutar mutum a kowane lokaci har sai watan nan ya yi kwana 2 da rabi insha Allah, sannan zai dawo normal kuma kasuwanci da siyayya yakan tafiya yadda ya kamata insha Allah. Wannan shine ɗan bayanin da ya kamata na yi akan a wannan sa'a ko in ce wannan lokaci insha Allah. Sannan kuma shigarsa burjin Scorpion zai zama ya yi taslisi tsakanin shi da rana, tunda rana tana cikin burjin Turabi, shi kuma yana burji ma'i kenan, da haka ya yi taslisi da ita. To, masha Allah, abin ya siya ce 22 ga watan tara, wato September kenan insha Allah. To, wanda aka haifa 20 ga watan tara, wato 20 ga watan September, yana kan birjin da ake cewa Azra'u, wato Bago ko kuma Sumbula. A wannan birji na Sumbula birji ne wanda yake kasancewa ɗabi'arsa Turabi, wato ƙasa kenan. Ma'abocin wannan birji yana da rana a ranar Laraba gobe kenan. Daga gobe tun daga fitowa rana har zuwa safiya, wato time ɗin Mercury, wato Udarid kenan. Kuma sa'arsa mafi kyau ga wannan birji na Azra'u shine daidai fitowar rana, wato ta ranar Laraba, wato yamma 6:30 da 'yan mintuna kenan insha Allah. Yayin da ya fito, wato rana ta fito a cikin wannan sa'a, tana da wato kuma shi Udarid dan a bigiren da yake a yanzu yana sa'idi, ma'ana wato A yanzu haka Uɗarid yana bigire mai kyau. Da haka akan iya yin sadaka a wannan time ɗin, ko kuma a yi addu'a ko a yi rubutu a sha gwargwadon dai yadda mutum a yau abin nan insha Allah. To, Malam Abbas ya ce malam na yi mistake 20 ga watan 10 na yaro. Na ne ok to man sigir ne. 20 ga watan 10 wato Oktoba kenan. Birjin zai kama Libra wato mizani kenan insha Allah. Wannan birji na mizanu yana da ɗabi'ar iska, sannan yana da rana ranar Juma'a a sati. Ma'abocin wannan birji yana da farin jini musamman gurin mata da kuma wato sana'o'in da suka shafi ɓangaren mata kenan. Yana da alaƙa sosai da harkar karance karatu kuma mai sa'a ne shi sosai. Wannan birji na wato mizanu yana da ɗabi'ar iska wannan birji, sannan yana da rana ranar Juma'a kamar yadda aka sani. Sa'a ta farko ita ce mafiya kyawu gare shi, wato sa'a da ake cewa Zahratu ko Venus kenan insha Allah da Turanci. Kuma mai wannan birji yana da wato fuskoki guda uku insha Allah. Amma in ya kasance ba fuska ta ƙarshe yake kalla ba, to ma'abocin wannan birji zai zama maɗaukaki. In kuma ya kasance yana kallon zuwa, to zai kasance sanyi zai ɗan ringa damunsa insha Allah, wallahu a'lam. Kuma kalar ma'abocin wannan birji na wato mizanu, wato kala ita ce wato kalar ruwan ƙasa kenan. Mun san ba golden ba, amma kalar ruwan ƙasa kenan za a ce. Ko ma golden ɗin ma za ta yi masa. Ga wannan ya ce Ibrahim Inyas ya ce 15 ga watan 7 1990. To shekarar ba ta da wani amfani, iya kwana da wata da rana ita tafi amfani. Kasancewar shekarar ita ma akwai zodiac sign ɗinta daban insha Allah. To wanda aka haifa 15 ga watan Juli kenan, kuma 15 ga wata yana kan birjin da ake cewa Kansa, wato Sirɗani kenan da Larabci. A wannan mai birji na Sirɗanu yana da tambari na dabba wadda ake ce mata ƙaguwa kenan na dabbobin ruwa. Ma'abocin wannan birji wato yana da sa'a a rayuwa, sai dai abubuwa guda biyu ke yawan bibiyarsa, wato iska. Kuma ma'abocin wannan birji na Sirɗanu yana da rana ranar Litinin, kuma tauraron da yake masa ɗali'i wato tauraron sa shine wanda ake kira wata kenan. A duk inda bigiransa yake mai kyau to zai ba shi ɗabi'a mai kyau. In ya zama yana da bigire mara kyau to zai zama bai da kyau. Da haka gobe yana cikin bigire mara kyau kenan. Da haka ma'abocin birjin Pisces, ma'abocin birjin Cancer Sirɗani kenan. A gaskiya gobe takan iya kasance masa rana mai haɗari, da haka yakan iya yin addu'a da sadaka daidai zuwa gobe kenan insha Allah. Sannan kuma babbar kalar wannan mai birji shine blue, wato kore kenan. Akan iya danganta shi da fari da kore ma. Duk ma'abocin wannan birji na Cancer yakan yi amfani da wannan wato Kala insha Allah. Yawwa, sannan kuma ga wani ma ce barkan barka da dare, don Allah a duba min nawa 24 ga watan 3. To wannan karatu na date of birth mafiya inganci shine kasance wannan date of birth ɗin naka ne. Ma'ana kana da tabbacinsa 100% naka ne. To shine wannan fa'idodi ko wannan bayanai za su amfane ka matuƙa. A idan ya kasance baka da na asali, ma'ana kawai baka da shi, kawai sai ka kintaci wanda zai ma, kake ganin wanda ya fi ma kai amfani da shi. To wannan karatu ba zai amfanar da wannan date of birth ɗin da kake jan ragamarsa ba. Sai dai kawai zai amfane ka ne ta yanda za ka san
Zai amfane ka.
Wani irin zodiac sign ka ɗauka a cikin zodiac sign guda 12, wato burje guda 12. Ka ɗauki wani daga ciki domin kana amfani da shi, to sai ka iya sanin menene shi kuma me abin da yake tattare da shi. Amma asalin naka wanda aka haife ka na suna da sunan mahaifiya ya fi tasiri gaskiya sosan gaske, insha Allah. Kuma wannan date of birth ɗin zai baka, wato za ka iya sanin wasu sirrika wa'inda suke tattare da kai kuma wanda za ka iya amfana da wannan date of birth ɗin insha Allah. Amma daga yau in Allah ya yarda gaskiya ba lalle mu ci gaba da karɓar date of birth sosai ba. Za mu yi kuma ragamar suna ne zalla, wato zai zama sunanka kawai za mu yi ringa amfani da shi, mu baka wani fa'ida da yake da alaƙa da sunan ko kuma wani bayani da zai taimake ka akan wannan suna naka, ko kuma wasu ɓoyayyun lambobi da suke da alaƙa da mai wannan suna da kuma yanda zai yi amfana da wannan sunan nasa ta hanyoyin abubuwa da yawa da ake iya siya. Domin akwai abubuwan da da yawa mutum in ya siye su yakan iya tafka asara kuma bai san amfanin wa'innan abubuwan ba a cikin harkar ilimin da ya shafi numerology, wato ilimin number kenan. Da haka gaba ɗaya insha Allah daga yau za mu tattare gaba ɗaya karatunmu kusan gaba ɗaya mu mai da shi numerology insha Allah daga yau zuwa daga gobe in Allah da za mu fara wannan karatun insha Allah. Wanda aka haifa 24 ga watan 3, wato an haife shi 24 ga watan March kenan. Da haka yana kan birjin da ake cewa Aries, wato Himlu kenan. Ma'abocin wannan birji Himlu yana da ɗabi'ar wuta, wato zafi kenan. Sannan mai wannan birji yana da rana ranar Talata, wato yau kenan da ta wato muke cikinta. Sannan yana da dare, wato ranar Juma'a da daddare, wato tauraron Marikan kenan ko Mars insha Allah. Duniyarsa ita ce duniyar Mars, wato da ita ce ake iya gano bigiran abubuwan da zai iya wato fa'idantuwa, musamman idan akan zuba hai'a a kan karatun da ya shafi ma'abocin kowane birji insha Allah. Kuma mai wannan birji yana da kala, wato jar kala ita take da alaƙa da shi. Ma'abocin wannan birji abin da ya fi damunsa a rayuwa shine iska. Yakan idan ya fara kamuwa da ciwon kai mai tsanani, wato ko kuma in yi bacci ya tashi ya ji ɓarin jikinsa kamar ba a jikinsa yake ba. To gaskiya mai wannan birji ciwo ya fara masa ƙarfi a jiki, don haka yakan nemi magani da sauri domin magance wannan matsala tashi ta ɓangaren da Ta shafi jikinsa insha Allah. Na wani gaskiya na tabbata to insha Allah musu to wanda aka haifa kuma a 15 ga watan April, wato shi ma dai kamar yadda muka yi bayani yanzu yana kan birjin da ake cewa Aries, wato birjin Himli kenan, birji na farko a cikin jerin birji 12 insha Allah. Sunana Fatima, sunan mahaifiyata Nafisa. Kuma Suhail yau ba za mu karɓi suna ba sai kamar gobe kenan insha Allah za mu fara karɓar suna. Shi ma sunan kawai zan yi amfani da shi, amma zan baki wata fa'ida guda biyu zuwa ɗaya akan wannan suna na Fadima. Wannan suna na Fadima a harafi akan kira shi da gaba ɗaya harafin jimillar sinari ne, wato yana kan a harafin da ake ce musu a haɗa mafashazo, wato gaba ɗaya wannan suna yana tattare da harufan nari ne, wato harufan wuta ne gaba ɗayansu, tun daga fa'un, alifi, bam, ɗamsa hannu kenan, da kuma mimun, da kuma tawul marbuɗa haɗiɗiya kenan wanda suke ce mata takuri. Wannan Fadima tana da nomba wato da take jan ragamar wannan suna, wato ita ce number 9. Number 9 tana da tasiri sosai, kuma ita wannan number 9 ɗin akan ce mata namijin number, wato ita number namiji ce a tsarin wato zauju da fardu kenan insha Allah. Don haka ma'abota wannan masu suna Fadima wato suna da wasu halayya waɗanda suna sha bamban da masu number waɗanda suka zaman cewa fardu da wato zauju. Wato kowanne idan mutum yana kan number zauju to yana da ɗabi'u da suka shafi zauji ne, idan yana kan fardu to yana da ɗabi'a wanda suka shafi fardu ne insha Allah. Ya ce ni Aries ne, to haka ne. Da haka number 9 ita ke jan ragamar ma'abocin wannan suna mai suna Fadima. Kuma to Ibrahim Faiza malam to ba damuwa insha Allah muna godiya. Me yasa Aries suke samun delay a rayuwarsu? Eh, akwai abin da ya sa mai Aries suke fama da matsaloli, amma kuma mutum ne shi mai sa'a gaske kuma yakan zama maɗaukaki a sosan gaske. To amma akwai wasu abubuwa wayanda suke daƙile shi a rayuwa, shine wato masu hidima ga tauraronsa, wanda ake kiran ce masu wato iyalan Ahmaru kenan, wato hadiman da suke yin hidima ga wannan tauraro na wato Marikan, kuma wato baƙaƙen aljanunsa sukan dabaibaye masa, sukan dabaibaye shi, sukan hana shi cimma buri sosai, sukan sa shi ya gaggawa shi in ya samu abu sai ya gaggawa a cikinsa yin wannan abun daga ƙarshe, ko kuma wata harka ya gaggawa shiga cikinta, kuma wannan abar zai kasance asara ce, amma shi ba zai gane ba, wato idon sai ka rufewa idan abu ya zo zai gaggawa ya shige shi. To daga wannan gaggawar su daman abin da suke sa mafiya yawanci mai burjin Aries kenan a aljanunsa, sukan sa mai gaggawa ya sauri ya yi abu. To daga yin wannan gaggawar ne kuma kana faɗawa ciki, to sai kaga ta rufta da kai, sai kaga gaba ɗaya ka zo ka tafka asara, ka ga gaba ɗaya kamar rayuwarka baka da sa'a a cikinta. Kuma alhalin gaskiya wannan matsala su ne kawai damuwar mai wannan burji. Shine idan kuma ma har yakan fara samun a cutuka a gangar jikinsa sukan bayyana, shine kamar ya fara samun ciwon kai mai tsanani, Sannan ko kuma ya fara jin wato jikinsa yana yin nauyi, ko kuma ya kasance idan ya kwanta ya tashi zai ji ɓarin jikinsa ko inda ya kwanta sai ya ji kamar ba a jikinsa ba. Ma'ana hannunsa yana sai ya ɗan jima sannan ya dawo. To mafiya yawanci mai aris ya fi fama da irin wannan abun sosan gaske akan kowane mutum. Da haka to in ya fara samun wannan damuwa, to magana ta gaskiya dole sai ya yi ƙoƙari ya fara ya yi wa kansa tsari sosai akan irin waƴannan. Sannan kuma duk da baki yana hawa kansa, to amma dai waƴannan iskan su ne kusan abin da suke ɓata mafiya yawancin mai aris rayuwarsa gaskiya. Kuma idan ya yi maganinsu ta hanyar birjinsa, wato ta hanyar wannan zodiac sign nasa, to shi ne kawai zai samu mafita. Amma magani ta hanyar yin amfani da irin magunguna haka na iska gaskiya ba lallai ya ga tasirinsu ba, saboda kowane cuta yana da irin maganinsa. Don haka to shi ma yana da irin maganinsa, wato na wato ainihin aris ɗin, wato turarensa kenan na ranar Talata insha Allah. Ummu Suhail ce, malam gaskiya na fara fama da wannan ciwon. Ok, na bayan ciki, don Allah wani magani. To, magani tun da kin ce sunan ki Fadima, kin ga na farko kin ga kin ƙara samun zafi biyu kenan a jiki, ga kuma na ciki ga na haruffa suna. Da haka a yanzu magungunan da zan faɗa ban sani ba ko Allah zai sa ki iya samu ki iya haɗawa. Da haka akwai mafi sauƙi dai in dai kina jin wannan nauyin a jikinki shine akwai wani abu haka ina ganin kamar ina da shi. Ban san na ɗan shafa da sunansa, amma da Allah wanda suke live, yauwa afuwa, kajiji. Yauwa kajiji. Idan jikinki yana ɗaukan zafi haka, to ki ringa samun kajiji sai ki jiƙa shi. Amma kajijin akwai na ga kusan nau'i uku ne. Akwai wanda suke ce mai ja, akwai wanda suke ce masa baƙi, sannan kuma akwai kuma normal kajiji wanda shi kajijin bai da, wato kamar shi ne kamar asalin kajiji, za ki ji shi yana da ƙamshi, sannan kuma yana da leda, an auna shi yana da nauyi. To wannan kajijin gaskiya ya ɗan fi kyau, kuma shi za ki. Malam Muhammad, barkanku da zuwa wa'innan gida namu na ilimin falaki, wato Malam Sagir, Abubakar, Muhammad da kuma Umar, barkanku da zuwa. Wannan shine bayanin da zan iya ɗan yi wanda za ki ɗan iya amfani da shi wanda zai yi miki cutar jikinki, Mama Suhail. Wani irin mata Aris zai aura? To wannan kuma Muhammad ko Mahi ne sunan nashi. Shi kuma wannan akan suna ne, wato zodiac sign na ruhi shi za a bi domin a gane, wato da kuma sunanka na ainihi. Wato sunanka shine zai yanke wace irin mata ko wace mai irin suna ce take dacewa da wannan sunan naka. Yauwa, to wannan suna ne yake bayani ko yake bayar da amsa direct wanda ma'abocin aure akan tsarin numerology, wato ilimin shariki kenan, wanda ya kamata ya sani insha Allah.
To abin dai da yawa na san ba lalle ƙila wanda suka yi request duka mu karɓe su ba. To Musa Ali na gode, Allah ya saka da alheri. To amin amin insha Allah. An Sagir, barkanka da dare.
Akaramakallahu, barka da warhaka.
Barka da ya gida.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau wallahi.
An wuni lafiya, ya haƙurin lokaci?
Wallahi alhamdulillah.
Ya sanyi sanyi?
Wallahi ma sanyi kan gashi nan ana ciki.
Wallahi ko lokaci ya zo sanyi.
Wallahi ai sai
Barka dai. Ai na je kwana biyu an dawo live abun. Yau an dawo
Wallahi yau ma na fara gaba ɗaya, ina ta sa rana dai zan yi kaga sai yau dai.
Wallahi tun ana ruwan sama ko ake cewa za a dawo, gashi sai yau Allah ya nufa.
Gaskiya na kusa shekara fa ƙila.
Gaskiya dai.
Annur alaikum assalam wa rahmatullah. Wallahi to yau dai gashi mun shigo. Saboda ka ga yanayin karatuttukan tun dai da muka fara live, tun da dai kusan na fara live a TikTok, kusan ni ne dai ina ga ƙila farkon yin kawo karatu na burji ko in ce zodiac sign da Hausa.
Eh, gaskiya dai.
To kuma ya kasance kaga mutane da yawa sun fara, kawai sa muka ɗan ja baya.
Gaskiya dai malam.
Muka ɗan ja baya saboda kowa
Abubuwan gaskiya ne.
Abin da ya sani.
To masha Allah. Amma na ji malam ka ce zaka daina na date of birth, yanzu a dawo na suna ne ko?
Eh gaskiya, to ai ka san saboda na ga masu yin karatun burji yanzu sun yi yawa. Kowa burji, kowa burji. Sai mu sauka daga kan layinsu sai mu canza.
Eh, gaskiya ne, kusan dai duk wani mai live yanzu in ka bi shi magana shi ba ta wuce akan date of birth.
Eh to kuma dai ka ga dai date of birth ɗin duk da dai ni na fara shi, to amma ka ga yanzu mutane ba ma na yin na suna saboda kawai ban fiye so ne ba saboda an samu sauƙi. To amma ka ga mutane da yawa yanzu sun dawo date of birth, suna, waye, to sai mu canja kuma layin da ƙila ba lallai sun san su ba, sai mu canza mu.
Eh, gaskiya ne malam. Ai ina tunanin akar makallawa ai duk masu live ma idan ka je pejin su za ku yi magana da su ta ɓarayin mahaifiya da suna, he dai su baka number su ce ka musu magana ta WhatsApp, ba za su yi kawo shi a gurin ba gaskiya.
Ai wahala wahala ne da shi sosai.
Wallahi kuwa. So da dama na dan kwatanta hakan, amma dai duk hakan bai yiwuwa, sai dai a baka number a ce kwaɗa ta private ta WhatsApp.
Ai akwai wahala. Ai ina sane na ƙi ɗauka sa, ina sane na ƙi ɗauka saboda wahala zan sha. Duk da dai da yawa ina da wasu sunan a kaina, to amma dai kuma za ka sha wahala ne fiye da yadda mutum yake tunani. Duk da dai kuma wasu sunan ƙila ko yana wahalar da su.
Lallai kam.
Ba mamaki. Kowa da irin yanda
yake yin nashi na. Na.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To insha Allah za mu ci gaba da karɓar date of birth kusan tunda yau muka dawo. Za mu ɗan yi karatun ƙila ya haura 11.
Na.
In Allah ya da ƙila ya haura 11, kuma ƙila mu ba da wasu ‘yan abubuwan da suke da ɗan alaƙa da burjai insha Allah, ko kuma gobe sai mu fara. Insha Allah wanda suka samu ɗin za ku iya cirewa, sai in akwai wanda mai tambaya sai ya tambaya. Alaikum salam. Ina ga wannan me ya ce, ya ce a ɗauko shi, ni ban ma gane ko namiji ne ko mace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, masha Allah. Masha Allah. To Malam, dan Allah wacce sana'a ce ta dace da mai RS kenan? To, ban san wacce, duk da dai na san wataƙila suna da sunan mahaifiya ko kin an taɓa gaya miki sana'ar da birjinki na ruhi yake da ita, wato amma dai tunda kin ce sunanki Faɗima, sana'ar da za ki ɗauka shine wato sana'ar sai da tufafi. Tufafi sun haɗa da sababbi ne waɗanda ba a ɗinka ba, ko kuma ɗinkakku, ko kuma kaya irin abubuwan da ake dafawa haka, ma'ana ko ake soyawa ko ake dafawa. Insha Allahu duka waɗannan sana'u za ki iya amfani da su insha Allah. Insha Allah za ki amfana, amma kuma dai ɗin kuma ruhinki ya canza, wato ruhinki ya canza date of birth, wato bai koma nari ko turabi ba, suna da sunan mahaifiya. To sai ki zaɓa ko ki ɗau sana'ar date of birth ɗin naki ko kuma ki ɗau sana'ar birjin suna da sunan mahaifiya, babu damuwa duk za su yi miki. Amma dai kuma wannan ɗin da na gaya miki za ki samu fa'ida akan wannan sana'un guda biyu insha Allah. Ko ki harkar tufafin ko ɗinkakku ko ba ɗinkakku ba, ko kuma ki sana'ar wato ko sababbi ko atamfofi ko shaddodi irin waƴannan, za ki iya amfana da wannan kasuwanci insha Allah. Kuma lokacin da ya dace ma da ki fara irin wannan sana'o'in, saboda to ranar kikan iya, za ki iya farawa ranar Juma'a wannan sana'an ko kuma ki fara ranar Lahadi. To Allah ya saka da alheri. Live nake. To amin amin insha Allah. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu, barka da warhaka.
Barka dai.
An wuni lafiya, ya kula da jama'a?
Wallahi lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah, akramakallahu, ni ma ina so a taimaka min da burjina ne da sana'an da ya fi dacewa da burjina.
To ka san date of birth ɗinka na asali?
Na'am, sunana Muhammad ne.
Date of birth ɗinka?
Eh, date of birth ɗina 1st January 1996 ne.
Na gaske, na asali ne ko kuma ba na asali?
A gaskiya dai ni dai a takarda na wanda na gani kan wannan ne don gaskiya.
Ba ka da tabbaci?
Eh, ban da tabbaci gaskiya.
To Malam Muhammad. Shi wannan birjin da ka ɗauka na 1 ga watan Januwari kenan ko?
Na'am, eh.
To wannan birji yana kan birji na wato da ake ce masa wato Capricorn, wato Jadai kenan. Wato wannan birji yana riƙe da ƙasa ne, don haka za ka iya yin hidima ga wannan zodiac sign ɗin da kake da ka ɗauke shi, amma akwai ƙa'idodi mafiya yawanci idan za a yi hidima, in kuma ba za a yi ba, to za a yi amfani da sunan, za ka yi amfani ne kawai da sunanka zalla, ma'ana za a iya amfani da lucky number ka wadda ake cewa raƙamul hazz kenan, sannan sai a fitar da sana'ar da za ta fi dacewa da kai kai tsaye.
Na'am.
Sai ka amfana. Amma kasancewar yau mun ce tunda yau a yau muka dawo yin live, kuma mun tsara sai gobe za mu fara karɓar wasu suna kuma wasu abu da muke so mu fara yi akan suna. To amma kai za a gaya maka wata fa'ida kaɗan akan sunanka, wato Muhammad. Wannan suna yana da jafa'i, wato namba 2, wato a cikin nambobi daga 1 zuwa 9, wadda ake ce mata wato wanda ake lissafa a ilimin shekaru. Wannan namba 2 cika ce a cikin nambobi, ita ba mara ba ce ba. Don haka akan ƙaddara wannan namba a matsayin macen namba. Sannan mai wannan namba yana ɗauke ne da kala da ta shafi fari, wato farar kala kenan. Da haka mai wannan burji zai iya amfana da kaloli da suka shafi fari. Kuma sa'annan abin da ya shafi ko kasuwa da za ka iya yin amfani da ita, za ka iya fara ta a ranar Litinin. Amma wannan kasuwar da za ka yi, to sai dai ka tare mu kuma gobe in Allah ya yarda za mu ɗauki mutum 50 wanda za mu iya musu bayani akan abin da ya shafi number, rakamul haz ko in ce lucky number. Sannan za mu ɗauki mutum 20 a cikin mutum 50 ɗin nan, za mu gaya musu sana'a kai tsaye za ta yi musu aiki. Mutum 30 kuma su kuma za mu ba su da fa'idar su da ta shafi a lucky number da kuma kalar da take da alaƙa da su insha Allah. Da haka gobe in Allah ya yarda, in dai ka samu damar leƙowa, in Allah ya yarda na ɗauke ka a cikin mutum ɗaya wanda zan gaya musu sana'ar da take dacewa da su. Kuma insha Allah zan ma bayani. Da haka saura mutum 19 kenan. In Allah da gobe kamar misalin ƙarfe 9 ko 10 in Allah da zan hau live, kuma za mu yi wannan karatu na tsawon awa 2 ko awa 1.5 insha Allah.
To Allah ya tashe mu lafiya.
Eh, in Allah ya yarda ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, barka da dare.
Yawa, barka dai.
An wuni lafiya a aiki?
Wallahi alhamdulillah, ya gida?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, ya jama'a?
Wallahi sai godiya.
To Allah ya taimaka.
So amin amin.
Wala.
Yawwa. Oh, masha Allah.
Malam, kana ji na?
Na'am.
Mhm. Ina son a duba mun abu da ya shafi burji na da kaloli na rayuwa na.
To kana da date of birth wanda ya kasance na haihuwarka?
To malam. To.
Idan kana da date of birth wanda ya kasance na haihuwa wanda kana da tabbaci a kansa, to insha Allahu zan gaya ma fa'idar wannan date of birth da kuma sana'ar da take da alaƙa da kai da kuma lucky number ka ta date of birth.
To. To malam.
In kuma baka da, to sai dai ka tare mu gobe. Za mu fara yin karatu akan abin da ya shafi suna ko kuma da sunan mahaifiya ko kuma wato
Idan ba ni da mai kace?
In baka da date of birth wanda kake da tabbaci, to shine na haihuwa, na haihuwarka, to za mu yi amfani da
Ina
Kana da shi?
Gaskiya ba ni da shi takamaimai.
To insha Allah gobe da ƙarfe 9 ko 10 na dare zan fara live ɗin da ya shafi suna da sunan mahaifiya, kasancewar yau na dawo live. Da haka shi yasa muka ɗan fara, muka ɗan dawo kan tsohon karatun mutum da daman shi muka fara kusan
Sama sama ko?
Da jimawa na date of birth. Don haka to za mu karɓi date of birth ɗin ma a gobe. To amma lucky number kawai za mu fitar da date of birth ɗin mutum da sunansa, wato za mu fitar da lucky number ne a kan wannan date of birth ɗin mutum idan ya san shi na asali. Insha Allahu gobe da izinin Allah za mu fara. Da haka sai dai idan za mu karɓi sunanka, to sai dai ka bi mu gobe ƙarfe 9 ko 10 insha Allahu zan ƙoƙari zan hau live.
To Allah ya nuna mana gobe lafiya. A lafiya nan zan same ka ko?
Eh, in Allah da za a same ni.
Allah ya nuna mana gobe lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kai mu gobe. Na gode, Allah ya saka.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Awa, amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ummu Suhail, kin ce wace rana ce mai Aries take zamantowa ba shi da sa'a kenan? To ita ce ranar Litinin. Masana ilimin sa'a akan wato ilimin sanin taurari guda bakwai, wato rana, wata, da kuma wato marikan da ake ce masa wato Mars ko kuma Jupiter ko wato wannan Mercury, dukkaninsu masana wa'annan lokutan sun tabbatar da cewa mummunar sa'ar mai wannan burji ta Aries ita ce ranar Litinin, wato sa'ar wata kenan. Da haka sukan sa shi a cikin lokutan mai burjin, wato mai sa'an marikan, a matsayin lokaci mara kyau, wato ranar Litinin daga safe zuwa faɗuwar rana, da kuma ranar Alhamis da daddare daidai faɗuwar rana har zuwa asuba. Wannan lokaci shine sukan wa ma'abocin mai Talata a matsayin amma kusan rana lokaci mara sa'a.
Assalamu alaikum.
Barka dai Malam Hassan, barka da zuwa.
Barka da dare.
Malam Ibrahim, barkanka. Na'am.
Ya sanyi, malam?
To sanyi gashi nan.
Malam, ya sanyin nan?
Wala alhamdulillah, muna shan sanyi fa. Gashi ma na ɗan fara.
Nace malam kafin
Na'am.
Nace kafin
Malam Hassan
kafin ko akwai wayan da za a same ka a WhatsApp?
Eh, akwai number da ake samu na WhatsApp insha Allah.
To malam ya dan karanta mana ita mu ɗauka domin zai dan amfani mu.
To ba damuwa, za ka iya rubuta in akwai abun rubutu a hannunka.
Akwai abun rubutu.
Wato 081.
Na sa zero.
Oh, ka sa 081?
Na sa.
Sai ka sa 63.
Na sa.
Sai ka sa 89.
9 na sa.
Sai ka sa 66.
Na sa.
Sai ka sa 69.
69 na sa.
A wannan ita ce insha Allah number WhatsApp ɗina kai tsaye insha Allah.
Okay, to zan iya maka.
Yau, amin amin. Janan, wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barka da zuwa Malam Aquarius fa. To Aquarius, to za mu ɗan yi bayani akan sa shi ma insha Allah a yanzu in Allah ya yarda. To wanda ya kasance burjinsa Aquarius ne, wato burjin da ake cewa Dalo.
Za mu ma ɗaya sai kuma zuwa gobe. Wato auren ɗaya ne yakan kasance tsakanin mai suna Muhammad da kuma Khadija a cikin ilimin shariki.
Okay.
Don haka a number sun haɗa zauji da
Lallai ya auren gidan ɗaya kuma sai a hankali.
To amma a number kun haɗa zauji da fardu, abin da ake da buƙata dole ya kasance a aure ɗaya ya kasance zauju, ɗaya kuma ya kasance fardu a number kenan, wato ta shariki.
Mm.
Yayin da kun haɗa wannan number guda biyu a ɗabi'a kuma akan kira da ɗabi'ar Khadija, wato bayar da raɗaɓan, shi ma Muhammad zai iya kasancewa Muhammad.
Mm. Mm.
To ɗabi'a dai kusan za ta koma za ku iya komawa kusan ɗabi'a ne. Don haka idan burjinku ya haɗu tsakanin kai da ita, to za ka ɗan samu sauƙi ta wasu ɓangarori.
Insha Allahu.
Kasancewar akwai ɗabi'ar da ba lallai ku tashi a ɗabi'ar munfa'ili gaba ɗaya ba. Zai zama cewa duk kuna da fa'ili kuna da munfa'ili ko ya yake.
Gaskiya ne.
Sunayen naku in Allah ya yarda ana ka abin da za ka yi shine na farko lokacin ɗaura auren an tabbatar burjinka da burjin nata yana haɗuwa bai samu clashing ba. To sai ya kasance samu rana mai kyau don samu ma tunda akan kuma da wato auren irin yadda ake ƙulla shi na da za a yi ya zama manzila ma tana cikin manziloli masu kyau da ake ɗaura aure da kuma sa'a mai kyau da rana mai kyau.
Mm. Insha Allah.
Wato kar a ɗaura auren ranar Asabar ko ranar Lahadi wajen ƙarfe 11 time ɗin zuha. To sai ka tsallake wa'innan lokutan, sai a ɗaura auren a lokaci mai kyau kamar ranar Lahadi, kamar lokacin da take munasaba da tauraron da wannan lokuta masu kyau kamar irin Mushtari ko kuma ya kasance Mushtarin ma dai gaskiya ko kuma Zaharatu.
Mm. Insha Allahu. Kaman ƙarfe 12 haka dai ko 12 saura.
Yawwa, ya kasance an tsallake zuhal ɗin nan kuma ya kasance lokacin yana shiga Mushtarin ba a sauri a ɗaura ka a jira.
Insha Allah.
Saboda ka amma African time kuma ka faɗa Marika.
A wannan gaskiya ne.
Insha Allah. To in Allah ya taimaka in ka ɗan yi rasa ɗin ɗaurin auren mai kyau, to in Allah ya yarda za a samu afuwa, musamman ma in burjin nan ya ƙara yin kyau.
Gaskiya. Insha Allahu.
Allah ya taimaka.
Gaskiya muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Ya amin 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 insha Allah.
Allah bar zumunci. Mun gode sosai.
Malam ya kuke lafiya ƙalau, to ina godiya insha Allah.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin. Wanda ya ce a ɗauko shi amma ban ma gane ba. Malam ko to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alaikum.
Ya gani ko kana kan ɗauko sai ka yi request.
Allah wani lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau.
An wuni lafiya, ya aka ji da jama'a?
Wallahi alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Masha Allah.
Wallahi akramakallah, ni ma binciken ne nake so a ɗan mun.
To kana da date of birth?
Na?
Kana da date of birth?
A'a. Eh, date of birth ina da
To in dai kana da shi na asali, to insha Allah wannan karatu zai baka fa'ida mai inganci.
Ina da shi 3 ga watan 3.
3 ga watan 4.
3.
Ok, 3 ga watan March kenan.
Eh, March.
To wannan a 3 ga watan March tana kan zodiac sign da ake cewa Pisces.
Insha Allah wannan burji na Pisces burji ne wanda a cikin burji guda 12 yakan kasance ɗaya daga cikin masu sa'a a rayuwa. Wannan kuma wannan burji yana da ɗabi'ar ruwa ne, kuma ranarsa a sati ita ce ranar Alhamis, wato ranarsa kenan. Kuma sana'un da ya fi kamata ya yi wani mai burji a idan ya harkar in ya yi karatu na addini, to mai wannan zodiac sign na da alaƙa da ilimin fiƙihu a cikin addini.
Na'am.
Kasance a zamani ne, to abin da ya fi shahara da shi shine zama alƙali.
Na'am.
Insha Allah wannan burji yana da alaƙa da alƙalanci ƙwarai da gaske. In ba haka ba kuma sai dai ya kasuwanci idan ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Yana da sa'a
Kuma ina sana'an POP nake.
matuƙa. Na?
Nace ga sana'an da nake yi kuma POP nake.
Ban ji ba magana ka sosai ba. Ban ji me ka ce sosai ba. Hello? To, wallahi dai ban ji maganar nasa sosai ba. Ina ga ko network.
Eh, akaramakallahu cewa yi sana'ar POS yake yi. Sana'ar
To, sana'a POS yake.
POP, POP.
Okay.
Ba PO ba POS ba, POP.
POP ko?
POP na ɗaki kamar slip na ɗaki a karmakallahu.
A POP a to ai shi yana kan sana'a mai kyau saboda sana'a ce wadda ta shafi zodiac sign na ruwa.
Yawwa.
Shi ruwa daman a ko a harkar ma kaga ya sukan amfani da ruwa sosai. Kuma fenti ma ya ɗabi'arsa ma ruwa ne kawai. Haka sana'ar sa mai kyau ce.
Na.
Sana'a ka mai kyau ce, kan tana da alaƙa da date of birth ɗinka. Za ka iya yin ta. Sana'a mai burjin naka yana yin sana'a maɗaukakiya, to kaga wannan abun naka zai za ka iya in kuma ya kasance akwai abubuwan da mai burjinka yake iya ɗan faɗawa in ya kasance yana cikin wato ɗabi'u guda uku akan kowane mai burji yake da shi. Idan mai wannan burji ciwon sanyi yana yawan kama shi, to alama ce ta yana kan fuska ta farko kenan. Idan kuma ya kasance iska na yawan takura masa, ma'ana yana yawan mafarke-mafarke marasa daɗi, to zai kasance a fuska ta uku yake. Don haka to iska ke farautarsa. A wannan kenan. A fuska ta farko kuma sanyi ke damunsa, iskan kuma zai iya kasancewa na gado, wato iskansa gada a cikin wato gada iskar yake nan, don haka ita take damunsa. Idan kuma ya kasance yana tsakiya, wato sa'a mai kyau kenan, jayyida kenan, zai kasance kawai baki ne da wato wanda ake cewa sirrul aini, shi kawai zai ringa neman maganin sa yana amfani. To zai ringa keta tunda daman shi mai burjin ɗan sa'a ne, don haka kawai abubuwa masu kyau ne suke bibiyarsa. Da haka idan yana ɗan samun ɗan tangarɗa, to wannan abubuwan zai ƙoƙari kawai ya nema wanda suke da alaƙa, wanda za su gyara masa a harkarsa kai tsaye kuma za ta miƙe. Don haka mai wannan burji yana da saurin addu'arsa tana da saurin biya. Amma idan ya fuskanci matsaloli, to zai zama addu'arsa za ta ringa zama jinkiri, zai ga yana yawan yin addu'a kamar sai ya ga ba buƙatarsa ba ta biya. To wannan matsalar kawai zai ƙoƙari gyara. Wa alaikum salam wa rahmatullah malam na da wannan shine dai a ɗan taƙaice a kan bayanan bayani na mai burjin na Pisces insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wuni, ya jama'a, ya aiki?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya sannu malam.
Yawwa.
To, malam, akwai Allah abu da nake so ne a ɗan duba mun a wurin aiki.
To, ya fita daga tsarin date of birth?
Okay. To, ban san tsarin ba malam.
To, mun ɗan jima ba mu dawo live na ba sai yau. Aƙalla ina ganin mun tafi kusan shekara ko saura kaɗan mu kai shekara. Da haka to shine yau muka dawo, to shine muke yin karatu na date of birth kamar tsohon karatun mu kenan. Da haka karatun ya fita daga cikin date of birth, ma'ana magana ce mai tsayi. To akan bin mu zuwa gobe muke so ya zama cewa mun gama tsara komai. Ya zama gobe za mu karɓi abin da ya shafi suna ko kuma lucky number. Amma in kuma magana taka ba ta da tsayi akan aiki, to ka iya bijiro min sai na ji. Idan na ji za ta yi tsayi, to wannan kuma sai dai ko mai magana ta WhatsApp kai tsaye in bayan na sauka, ko kuma gobe ƙarfe 9 ko 10 insha Allahu za mu dawo live.
Na'am.
Sannan kuma muna da isasshen lokaci insha Allahu har zuwa awa 2.
Okay.
Insha Allah.
Yanzu in faɗa kenan malam?
Eh, ba damuwa, mu je insha Allah. Na je mai tsayi ce to.
To ba wani abu ne bai wurin aiki ne nake neman canji, kuma can inda nake son zuwa a ya kasance na samu shugabancin can inda nake son zuwa. Kuma yanzu haka na sassanar da inda suke yi da dai wanda za su yi min magana a yi min. To shi ne nake so in ga a ɗan duba mun ko hakan zai iya yiwuwa. Shi ne kawai.
To na fahimta. Eh to shi wannan a nazari ne wanda yake kasancewa na musamman shi kaɗai kan ganar da abin da ake so, ma'ana amsar ta fita kai tsaye.
Na'am.
Da haka sai dai ka ɗan bi mu bashin ta ko in na sauka daga live sai ne maka nazarin, sai na tura maka da amsa insha Allahu.
Na'am. To.
Hakan ma dai zai fi.
To malam.
In Allah ya yarda.
Sai ta WhatsApp kenan malam? Don bani da WhatsApp number ka.
Ok to insha Allah ina ganin in kana da abin rubutu ka iya rubuta.
Ok, akwai abin rubutu ma.
Ok to za ka iya rubuta 081.
Na'am.
63.
63.
89.
81.
89.
89.
Yauwa, 6669.
6669. To na gode malam.
Yauwa.
Assalamu alaikum malam, ina wuni?
Wa alaikum assalam.
Ana wuni lafiya, ya gajiya?
La alhamdulillah.
Ya haƙuri da mu kuma ya fama.
Wallahi sai godiya.
To madalla, sannu sannu.
Yauwa.
Malam, dama ni ma ina so da magana ne akan aure.
Na'am.
Da nake son yi shine nake so a bincika mun a gani ya lamarin yake.
To man Sha'ibu, man Sha'ibu.
Allah ya ta malam.
A ɓangaren me ake da buƙata a sani, ma'ana gaba ɗaya ɓangaren auren kake so a iya lissafa ma tun daga wajen faruwar ku da kuma alaƙar auren suna.
Eh.
To yanzu dai ka ga date of birth kamar a yau da haka to za ka iya samun Za ka iya ajiye min message akan, ka san sunan mahaifiyarta?
Ƙwarai ma kuwa malam. Sosai ma malam. Eh, na sani amma sai dai ba ta raye.
Ba ka da matsala.
Za ka iya ajiye min sunanta da sunan mahaifiya, sai sunanka da sunan mahaifiya. Allah da za ka iya ajiye ko a ko message kai mun akan TikTok, insha Allah zan na sauka.
To malam.
Zan duba sai na lissafa mu gani za a haɗuwar ku da Russia. Ba in kuma ma na yi ma ko ma ban ma bayani ba na tura ma. Da Allah gobe ƙarfe ƙarfe 9 ko 10 in Allah ya yarda zan hau live, to sai na ma bayani ko kuma na tura ma da bayani, duk wanda ka zaɓa yayi.
To malam. To malam, in Allah da zan ajiye ma, zan yi magana ta private zan yi magana ba.
Eh, insha Allah ba damuwa.
To ba damuwa malam, na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙara ɗaukaka malam. A huta lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sai dai barka da dare.
Yawwa, barkan ka dai.
Barka da dare.
Alhamdulillah, ya gida. Yawwa, barkan ka dai.
Yau ya ce alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya sai di burjina nake so, sannan kuma wacce ya kamata na nema ne.
Yau muna karɓar date of birth ne zalla.
Na'am?
Yanzu haka mukan karɓi date of birth ne zalla, wato mutum yana da date of birth ɗinsa yau shine muke tattara karatunmu zai ƙare a yau. Da haka gobe shine zai shiga sabon karatu na alaƙar suna da suna. Ma'ana sunanka da sunan matar da yake dacewa da kai.
Eh.
Da haka wannan shine, amma idan kuma kana son ya zama ko baka san date of birth ɗinka ba, to Allah ya ka iya ajiye mun ko da kuma DM da sunanka da sunan mahaifiyarka.
Network ɗin da sai a hankali.
Allah da na sauka daga laifin Allah ya.
Network ɗin nan ne sai a hankali, ban sani ana ji na? Na'am? Yau, network ɗin ne yake katsewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya sai di me kace? Afwan, network ɗin ne yake katsewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawwa, to network ya dawo kuma. Insha Allah. Ah, Malam Allah ya sa. Yawwa, da fatan ka ji bayani na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akar makallahu, ina ga shi din ya shiga network ɗin shi ma bayi da kyau.
Kam network ni ma ya ɗan tsaya, amma yanzu ya dawo.
Lallai.
Yauwa, yanzu muna ina jin ka.
To.
Yauwa.
To, ku ƙarasa.
Da fatan ka ji bayanan da na yi maka.
Wallahi network ɗin ne ɗan kakkatse.
To na ce yanzu dai date of birth kawai za mu karɓa na yau. Idan ya kasance haɗin aure mutum yake neman, ma'ana sunansa yake so ya san wadda take da alaƙa da shi. To wannan kuma za mu ɗauki a matsayin gobe da misalin ƙarfe 10 ko ƙarfe 9 na dare mu fara live ɗin wannan fanni.
To Allah ya kai.
Da yau date of birth ya ƙare. Haka in ka ga na yi amfani da date of birth, to sai dai in mutum wani abu kawai yake so a fitar masa na daban haka. Kusan dai nake tunanin, duk da dai ba a san yadda hali zai kaya ba.
Gaskiya ne. To yanzu in faɗi date of birth ɗin kenan.
Yauwa, date of birth ɗinka.
23 ga
23 ga watan nan.
Ga watan August.
23 ga watan August. Zodiac sign ɗin wannan ranaku yana kan wato tauraron da ake cewa Usdu, wato Leo kenan a turance. Wannan mai burji na Leo yana da ɗabi'ar wuta, sannan yana da rana, wato ranar Lahadi. Amma nan mai wannan burji yana da kwarjini akan sha'anin mulki da sarauta, ma'ana yana da kwarjini sosai ga mutane. Sannan mai wannan burji yana da sa'a, yana da shafi kamar mulkar gurare haka, ko inda yake sana'a ko kuma inda yake aiki. Kuma ma'abocin wannan burji na Usdu yana da ɗabi'u da suka shafi, yana da kuma garin jiki haka ma.
Ina fahimta.
Kumari haka, bai fiye kasancewa ramamme ba in dai ba fuska ta uku yake kalla ba akan zodiac sign ɗin shi, wato yana kallon wato tauraron da ake cewa Mars. Kuma cutar ma'abocin wannan burji mafiya ƙarfi ita ce iska da kuma wato abin da muke kira da yabusa ko in ce sanyi, shi ma da shi da mai burjin Pisces abin da suka fi alaƙa da shi, saboda fuskokin taurarin su iri ɗaya ne. Da haka to ma'abocin abin da mai burjin Pisces yake samun sa ɗan bambancin kaɗan ne, saboda shi burjinsa wuta ne, wato burjin wato Usdu ko in ce Leo. Kuma yana da sa'a daidai gwargwado. Sannan kuma rana da take haska mu ita ce duniyar mai wannan tauraro. Da haka a inda take da bigire mai kyau, to mai wannan burji yakan samu sa'ada mai kyau, yayin da kuma ta faɗa bigire mara kyau yakan ɗan samu ƙalubale na rayuwa, kuma yakan fita insha Allahu daga cikin wannan. Kuma abin da ya fi masa kyau sosai akan wani mai burji shine kasuwanci. Gaskiya kasuwanci ne ya kama abu ne wanda za a yi harkar intanet ko kuma abu ne na zahiri. Kuma wannan burji a sana'un suna masa matuƙa, kuma idan ta zahiri ce, to abin da wuta ta sarrafa shi ne wannan burji yake da alaƙa kuma yake amfana. Idan ya kasance abin da ruwa ne yake sarrafa shi, ko kuma harkar ruwa ko harkar ƙasa da harkar ƙasa, ba shi da wato nasibi akan wannan, ko in ce nasara a hanyar date of birth. Wannan sana'o'i guda biyu insha Allah. Sannan kana da kala, ita ce wato kaloli, ita ce gold, kalar gold kenan, wadda take da alaƙa da mai wannan date of birth kai tsaye ko in ce zodiac sign. Wato kalar golden ranar Lahadi ita take da alaƙa da wannan kala, kuma kakan iya amfani da ita akan abubuwan da dama. Ba hatta in dai date of birth ɗin wanda aka haife ka ne da shi, to in ka sa wannan kalar kayan a jikinka, Mutane da yawa sai ka ga sun fi farin ciki da kai insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah. Godiya muke asali.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Karmakallahu, barka da wuni, ya haƙuri da jama'a.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya taimake mu. Ni ma date of birth ɗina na kawo, nake so Allah ya yi a abunan ɗinmu.
To nawa ga wata aka haife?
10n farko na watan Shawwal.
Za ka iya converting, ka yi converting ɗin shi zuwa ga na Turawa miladi?
A'a, wancan ɗin dai shi na riƙe na.
Leo kuma an ce Bible an ce
Ko dole sai an yi converting ɗin shi an dawo da shi bigiran da tafiyar da rana da wata suke kai, saboda shi a tsarin wata na tsarin Musulunci ya ɗan sha bamban da tsarin tafiyar da rana take yi da wata a bigiranta. Ka gane? Eh, to ban sani ba ko Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau malam ruwa ne gida.
Ya himma, ya fama da jama'a.
Wallahi alhamdulillah.
Na sai dai ni malam wallahi ban san date of birth na ba.
To ga wanda bai san date of birth ɗinsa ba, gobe ƙarfe 9 ko 10 na dare za mu fara yin karatu akan abin da ya shafi suna. Suna kaɗai. Da haka da za ka iya taron mu, amma alaikum salam, zuwa gobe ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 na dare in Allah ya yarda za mu fara karatu zalla akan abin da ya shafi suna wanda bai san date of birth ɗinsa ba.
Assalamu alaikum.
Ma'ana za mu faɗa wa mutum suna a sunansa, abin da yake da alaƙa da sunan, ko lucky number ko kala da take da alaƙa da shi kai tsaye, ko kuma wato sunayen mutane ko macen da take dacewa da wannan mai suna. Amma sai gobe in Allah ya yarda za mu dawo kan wannan karatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni, ya aiki?
Na wuni.
Alhamdulillah. Ɗaya sai magana sai mu gani kafin.
Eh, ni ne Ahmad sunana malam.
To Malam Ahmad nan Matabas.
Yawa. Sun wannan date of birth ɗina malam 1 ga watan January ne.
To shine na gaskiya?
Eh, shine na gaskiya, 1 ga watan January.
To 1 ga watan Januwari an haife ka, rana tana cikin birjin da ake cewa Capricorn, wato birji na 10, yayin da a yanzun nan da muke maganan nan da kai rana tana wannan bigire na wannan birji, wato yayin da za ta fara sabuwar tafiya har izuwa kuma kwana 30 da za ta yi a cikin wannan burji. Don haka wannan bigire shi ake cewa da sabuwar tafiya na rana, wato tauraruwar rana za ta fara tafiya, wato za ta fara hawa akan sabuwar tafiyarta da take yi a cikin kowace shekara. Da haka mai wannan burji na wato Jadayu ko in ce Capricorn yana da ɗabi'ar ƙasa, sannan kuma yana da rana a sati, wato ranar Asabar. Babbar kalar mai wannan burji ita ce baƙar kala. Baƙar kala ita ce babbar kalar da take da alaƙa da shi. Kalar da yake adawa da ita kuma ita ce wato ainihin kalar golden a kai tsaye kenan, wato golden kala. Ko in ce brown kenan, brown kala. Kuma ranar dafa'insa ko in ce ranar tsarin mai wannan burji shine wato ranar Lahadi, ita ce ranarsa, kuma babbar ranar ƙiyayyarsa ita ce Juma'a.
Wato tauraron Venus kenan insha Allah. Mai wannan burji yana da sa'a shi ma a rayuwa, sai dai kuma daga farkon yarinta mai wannan burji mafiya akasari har izuwa lokacin girmansa yakan shiga ƙalubale sosai a rayuwa. To amma kuma yakan fita daga cikin wannan ƙalubale sosai na rayuwa ya koma daɗi.
Gaskiya ne.
To amma gaskiya sai ya kasance mai yawan addu'a da naci a kai wannan addu'a. Kuma ya kasance addu'ar ta kasance tana da alaƙa da shi kai tsaye, saboda kowace addu'a akwai mai kowane mutum wadda za ta take karɓarsa.
Gaskiya ne.
Da haka to mai wannan burji a ka dawo ta nan, ka dawo ta nan, take yake da alaƙa da shi kai tsaye. Sannan kuma mai wannan burji na Jadayu yana da dabba wadda mai wannan burji yakan iya yin kiwo a kanta da ita, wato ita ce fannin akuya wadda yakan iya yin kiwo a kansu ko kuma ya siya ya ajiye. Tana da fa'ida sosai akan kiwon wa'innan dabbobin. Kuma mafi yawa mai wannan burjin bai fiye son zama guri ɗaya ba. Yana son yawo, da haka kasuwancin safara suna masa. Na ɗaukan kaya daga wani gari zuwa nan, kuma mafiya kyawun abin da zai yi shine safara ya kasance ɗanyen abinci ba dafaffe ba, ɗanye. Wannan shine kusan abubuwan da gaskiya insha Allah da za ka iya fa'idantuwa da wasu abubuwan ko kuma ma duka insha Allah.
Assalamu alaikum.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Assalamu warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh, Yusuf yake magana, ina wuni?
Lafiya ƙalau Malam Yusuf, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya aiki? Allah ya ƙara nasara da fahimta da arziki.
Amin, amin, Malam Yusuf.
Ina wa 22 ga watan biyu.
A 22 ga watan Fabrairu. Kana kan zodiac sign ɗin da ake cewa Pisces, wato burjin hutu kenan. Wannan burji na Pisces yana da ɗabi'ar ruwa, sannan kuma shine burji na 12 a cikin jerin burjai guda daga 1 zuwa 12, wato shine burji na ƙarshe. Sannan yana da rana ranar Alhamis, kuma ma'abocin wannan mai burji a cikin burjai guda huɗu ko guda uku waɗanda suka kasance masu sa'a yana ɗaya daga ciki. Wato da mai burjin Pisces da mai burjin Aquarius, wato Aries, da kuma mai burjin Capricorn. Wayannan masu burjai suna da sa'a a rayuwa, sai dai kuma akwai fuskoki da taurarinsu sukan kalla. To idan suka kalli mai kyau to zai zama kyawawan abubuwa na bin su. Yayin da kuma suka fahimci cewa akwai matsaloli da yawa suna bibiyar su a rayuwa, to gaskiya fuskar tauraron su mafiya akasari to tana kallon wato tauraro mara kyau. Don haka zai kasance in ma ya kasance iska na bibiyar wa'annan mutum sosai, ma'ana yana samun kuɗi amma suna lalacewa, in ma kuma ya kasancewa kuɗi yana masa wahala. Wayannan burjai guda ukun nan, wayannan abubuwa guda biyu su suke damun su kai tsaye. Kuma idan duk wata matsala in ta kama shi a haka, to gaskiya sai ya nemi tsari da kariya daga rubuce-rubucen wannan zodiac sign nashi, wato wannan burji nasa, domin ya samu ƙarfi da lafiya kai tsaye. Kuma mai wannan burji sana'arsa mafi ƙarfi wato ita ce sana'ar da ruwa yake iya sarrafawa, ma'ana duk wani abu da ruwa zai iya sarrafawa, in ma ya kasance ruwan na gas ne kamar kayan kan lemu, kayan sanyi kenan, in ma ya kasance sai da normal ruwan, to wannan mai burji yana nasara. Kuma yakan yin babbar sana'arsa da aka fi sani, wato sana'ar harkar kifi.
Insha Allah. Da haka mai wannan birji insha Allah wa'annan sana'o'i guda uku sukan kasance masa fitila a cikin dukkanin wasu abubuwa nasa idan ya yi tsari insha Allah. Wannan shine bayanin da burjin Pisces ɗin Allah da burjin Pisces ɗin.
Okay, what of man fetur ko gas?
Na?
Fetur ko gas?
Yakan iya yi, amma dai gaskiya dai kusan kayan sanyin nan da harkar da ta shafi kifi ta fi mai ƙarfi kamar kiwon su.
Fetur ko gas. Okay.
Kuma zai fi samun nasarori a kai sosai. In ba haka ba sai dai ya harkar aikin gwamnati.
Okay.
Insha Allah.
To masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nura sunana, 2 ga watan Fabrairu malam. Na gajiya.
Na'am.
2 ga watan Fabrairu.
2 ga watan
Fabrairu.
To 2 ga watan Fabrairu, wato 2 ga watan 2 kenan. Kana kan birjin da ake ce ma Aquarius, wato dalo da Larabci. Wato wannan birji na Aquarius yana da ɗabi'ar iska, sannan kuma shine birji na 12 a cikin jerin, wato birji na 11 a cikin jerin birjai guda 12. Sannan yana da rana ranar Asabar. Sannan babbar kalarsa da take da alaƙa da shi ita ce purple color, wato purple color ita ce main kalar wannan mai burji insha Allah. Sannan sana'ar ma'abocin wannan burji shine abin da ya shafi kayan zaƙi, wato sana'ar da harkar ta zaƙi ne, ko kuma ya kasance harkar magunguna kamar harkar chemist da dai sauransu. Da haka main abin da mai wannan tauraro yake yi shine binciken haɗa magunguna kai tsaye insha Allah. Kuma wannan mai burji yana da a ranarsa ranar Asabar yakan yin sadaka da abin da ya shafi zaƙi kamar alewa. Yakan yin sadaka ya fara daga ranar Asabar ya zuwa sama. Babbar cutar mai wannan burji ita ce mayu, wato maita da kambun baka. Haka wannan mai burji in ya fuskanci matsaloli to daga wa'annan ne kai tsaye, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Laila, barkanki.
Ina wuni?
Malam Ibrahim, barkanka da zuwa. Nura, barkanka.
Na ce 20 ga watan biyar dai.
20 ga watan
29 watan biyar.
20 da nawa?
29 watan biyar.
29 ga watan biyar. Haka ne ko?
Eh.
To kina kan zodiac sign da ake cewa Gemini, wato burjin Jauza'u kenan da Larabci. Wannan burji na Jauza'u yana da rana, wato ranar Laraba, wato gobe kenan. Kuma mai wannan burji yana da sa'ar shiga kowane irin kasuwanci, kowanne ne yakan iya jan ragamar wannan kasuwanci, kuma yana yin nasara a cikinsa gwargwadon ikonsa. Sannan mai wannan burji yana da wato farin jini a gurin manyan mutane. To manyan mutane za su ringa hulɗa da shi, kuma yana yin nasara gwargwadon himmar da ya sa a rayuwarsa. Mafiya ƙarfin abin da mai wannan burji ya fi yi shine naciya akan karatu, ma'ana yana da sa'a a gurin karatu, ko bai sa himma ba yakan da saurin riƙe karatu. Kuma main sana'arsa saboda yanayinsa shine karance-karance da kuma sai da abubuwan da suka shafi harkar karatu kai tsaye insha Allah shine babbar sana'ar da mai wannan burji yake yi. Amma bayan ta yakan iya yin sana'u da ya fi so wadda kuma ya ga tana masa ta masa ta kwanta masa, domin yana iya ketawa cikin sana'u da dama gaskiya.
Kuma babbar kalar da mai wannan burji ya kamata ya amfana da ita, ita ce wato blue black. Wallahu a'lam. Ko kuma wato kalar me ake cewa kalar ruwan ƙasa toka. Insha Allah.
Godiya nake, na gode.
Assalamu alaikum.
Yawwa, wannan shine insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barkan ka dai Malam Ibrahimu namba 7.
Na zaɓi namba 24 ga watan takwas.
Nawa ga wata aka haife ka?
1998.
Nawa ga wata?
4 ga watan biyar.
4 ga watan biyar.
Eh.
To, wanda aka haifa 4 ga watan Mai yana kan burjin da ake cewa Taurus, wato Sauri kenan. Wani mai burji wato yana da sa'a akan abin da ya shafi mallakar ƙasa, filaye ko gida da wuri. Yana da rana ranar Juma'a, tauraron sa Zahrat kenan. Yana da sa'a da mahabba akan mata, wato mata suna yawan son shi sosai. Yawwa, to Allah ya sa dai network ya dawo.
Insha Allah.
Yawwa, to masha Allah. Malam Ibrahima mai namba 7.
Ka ji bayananka gwargwadon hali iko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum barka da
Barka dai malam.
Alhamdulillah. To, 7 da watan bakwai.
To, 7
Ga watan bakwai.
Watan Julai kenan. Julai 7 ga wata. To, wanda ya kasance akan wannan birji, wato ana kiran birjin kansa, wato sardani kenan da Larabci. Wannan birji na Sardanu yana da ɗabi'ar ruwa, sannan yana da rana ranar Litinin. Sannan kuma amma abocin wannan birji babbar kalarsa ita ce fari da kore. Wannan mai birji yana da sa'ad da abubuwan da suka shafi harkar sadarwa da kuma wato harkar jarida ko kuma harkar tuƙi, duk ma'abocin wannan birji yana dacewa da su a kai tsaye. Sannan kuma mai wannan tauraro wanda ake kira da sa'idin tauraro Sirranu, yakan samun babbar cutarsa shi ma ita ce iska da baki. Insha Allah wannan mai burji yana yin nasara matuƙa a rayuwa. To amma sai yana yin tsari sosai sosai saboda yana da ƙarfin, wato ruhinsa yana da ƙarfi, yana da saurin samun bayanai wato ta hanyoyi daban-daban ko mafarki, yawan mafarke-mafarken abin da zai faru da mutane ko shi kansa ko na kusa da shi. Insha Allah, don haka babbar cutarsa iska kenan. Da haka dafa'i akan wannan kuma ya yawaita sadaka yakan ba shi nasarori insha Allahu, wallahu a'lam.
Wanda yake mutane da yawa da iska.
To masha Allahu.
Salamu alaikum malam.
Alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hidima, ya haƙuri.
Alhamdulillah, sai godiya.
A to madalla, Allah ya kawo alkhairi. Eh, 24 ga watan uku.
24 ga watan March.
Eh.
To wanda an haife ka 23 ga watan March kana kan birjin da
20 24.
24 ga watan March kana kan zodiac sign da ake cewa Aries, wato burjin Himlu, burji na farko a cikin jerin burjai 12 a date of birth. Wannan burji naka yana da ɗabi'ar wuta, sannan yana da rana ranar Talata, kana da kala da take da alaƙa da kai, jar kala. Ma'abocin wannan burji yana dacewa da sana'o'in da suka shafi harkar tsaro da kuma wato sana'ar saida tufafi kai
Faɗa a wurin?
Na'am.
tsaye. Insha Allah wayannan su ne kusan. Kuma mai wannan burji ma again yana yin siyasa.
Na'am.
Kuma yana da nasara, yana da sa'a a rayuwa, sai dai abin da yake daƙile masa nasararsa da sa'a shine cutukan da suka shafi ɗabi'ar iskarsa ta tauraronsa.
Na'am.
Idan ma'abocin wannan burji na Aries ya fara yin ciwon kai da nauyin jiki da riƙewar gaɓoɓi, to gaskiya ciwonsa ya fara girmama, sai iya ƙoƙarinsa wajen ɗaukan mataki gwargwadon yadda yake ji a jikinsa ko kuma zai ci gaba da ji a jikinsa da wannan ciwukan, gwargwadon yadda zai ci gaba da faɗawa matsaloli insha Allah har sai ya samu ya yi ma tsari a kan wannan matsala tasa da ta shafi wannan zodiac sign ɗinsa.
Sai kawai za ka faɗa ko dai har da year har da shekaru? Me ka sa sunanka? Lamba?
To daga lokacin kuma nasararsa za ta fara bunsa har illa masha Allah.
Me ka sa Tsoho sunan
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin insha Allah.
Allah ya biya buƙata insha Allah.
Amin amin amin.
Rani?
Assalamu alaikum.
Masha Allah. To,
Salamu alaikum.
Sa'id ne ko? Wa alaikum assalam, barkanku da na'am.
Malam, barka da dare.
Malama Jidda, barkanki.
Da Allah so nake so a taimaka min akwai wanda muke tare da shi.
Na'am.
Akwai wanda muke tare da shi, nake so a bincika mana da Allah lamarin. Ya tafiyar za ta kasance, yiwuwar aurenmu da kuma canjin.
To Jidda, kin sauka daga date of birth. Karatunki ya sauka daga date of birth.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da yamma.
Yawwa, Jidda, kina ji na?
Ina jin ka.
Tambayar da zaki ta sauka daga karatunmu?
Ni kawai shigowa na yi, ban san ma me ake ba.
To, mukan yin karatu ne akan date of birth yau, gobe kuma suna da sunan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, za mu karɓi suna gobe kamar ƙarfe 10 ko 9 za mu fara live insha Allah. Amma shi za mu yi amfani ne da suna, ko kuma ki tura mun da sunan da kike da buƙata da sunan wanda kike so a gane miki ta DM. Insha Allah in na sauka zan duba sai na gani.
Salamu alaikum.
Nan da zan same
Na fara gane.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
77 April 24.
Now?
77 April 24.
27 April.
Sunana Maisha.
77 April 24. 24 April kawai za ta ce
24.
Ai shi ne 24 April.
Ba ruwanka da shekara.
Daman ba ruwana da wannan shekara. 27 April.
24 April.
24 April. Kina kan burjin da ake cewa Taurus kenan. Wato tauraron ki ana kiransa da Sauro a Larabci. Turanci suna kiran shi da Taurus. Yana da rana ranar Juma'a kuma yana da ɗabi'ar ƙasa. Mai wannan tauraro yana yin nasara akan abin da ya shafi harkar ƙasa da sauran mallakarta, imma ya kasance fili ko gona ko gida. Yana da sa'a akan wannan, sannan kuma yana da sa'a akan kiwo da noma. Yana yin nasara a rayuwa sosan gaske, amma mafiya yawanci idan ya yi wa'innan sana'u da suke da alaƙa da shi kai tsaye insha Allah. Kuma yakan iya yin sana'un da suka shafi na cikin gida kenan, abin da ya shafi harkar kitso ko harkar ɗanyen abinci haka. To duk wannan mai burji ko kuma mai wannan ya saida abin da suka shafi menene ainihin sunanki?
Haka. Sunana Hauwa.
Na'am?
Hauwa.
Hauwa'u, za ki iya saida takalma da jaka.
To.
Da wannan sana'a za ta yi miki matuƙa gaya insha Allah.
To masha Allah, Allah saka da alkhairi.
Babbar abin sadakarki da za ki ringa yi shine ɗanyen abinci, ki iya farawa ranar Juma'a.
To.
Kuma za ki iya yin sadakar nono
To masha Allah.
mai kyau.
Shi ma ran Juma'a?
Insha Shi ma za ki fara ranar Juma'a.
To masha Allah.
Ranar kenan da kike da alaƙa da ita insha Allah a sati.
Na gode. Masha Allah, thank you. Na gode sosai. Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
Na gode.
Yawwa, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, 1 ga watan April 88.
1 ga watan April.
88.
Wanda aka haifa 1 ga watan April yana kan wannan zodiac sign da ake kira da Aquarius, wato Aries, wato Himli kenan, burji na farko.
Wannan mai burji na Himlo ko in ce Aries yana da ɗabi'ar wuta, sannan yana da rana ranar Talata a sati. A ma'abocin wannan burji yana da alaƙa da jar kala, sannan kuma yana yin sana'o'i jami'an ko ya zama jami'in tsaro ko ya harkar siyasa ko kuma wato ya yi wato sana'ar da ta shafi tufafi insha Allah.
Zan same ka in kalli Lord of the Ring.
To wayannan su ne dai abubuwan da suke da alaƙa da shi sosai. Kuma idan ya kasance ya fara yin rashin lafiyoyi, to mai wannan burji ya yi iya ƙoƙarinsa wajen fita daga cikin irin wayannan rashin lafiyoyin, musamman ciwon kai. Wallahu a'lam.
To masha Allahu.
Yauwa, to insha Allahu ina ganin lokaci ya yi ƙarfe 12, mun samu kusan awa 2.5 ko 3. Da haka ina kyautata tunanin za mu haƙura zuwa gobe kamar ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 haka insha Allahu, domin mu dawo kuma mu yi karatun da suka shafi suna ko kuma wato lucky number na mutum, wato na date of birth ɗinsa insha Allah. Za mu fara karatun gobe da ƙarfe 9 ko 10 har izuwa kuma ina ganin awa 2 za mu ɗauka.
Gaskiya.
In na fara ƙarfe 9 to awa 2 zan yi, wato 11 kenan, ina ganin time ya cika. Don kuma na fara ƙarfe 10 to zan kai 12 kamar yau kenan insha Allah. Fatan mu dai Allah ya sa abin da aka je masu date of birth wasu za su jaraba domin su ga fa'idar abubuwan da suka ji, kuma su gwada su samu amfanar wannan sana'a ko kuma magunguna da muka bayar a baya insha Allah. Amma su ka dawo kenan.
Akaramakallahu, wallahi dama ai ba wai na yi wannan ba, ni ma network ɗina ne ya ɗan ba da matsala.
Ayya, ta yi Na ga MTN suna da ɗan matsala gaskiya.
Wallahi. Wallahi kuwa. Gaskiya yau an yi karatuttuka kuwa tun ƙarfe 9 fa malam har 12, awa 3.
Kai, 9 ma ashe na fara.
Wallahi tar ok, ƙarfe 10 ne, 9 dai 10 saura aka fara, lokacin network ɗin ma da ya fara ba da matsala, sai ka tafi ka dawo, har na kira ka na zata ma ka sauka shi ka dawo.
Ok, haka ne gaskiya. Ta.
Allah sarki.
Yau na jima gaskiya. To in Allah ya yarda gobe dai za mu yi awa 2 saboda ni ma in ɗan ringa hutawa.
To Allahumma ya kai mu, Allah ya yarda.
Amin amin. To Dr. Yusuf da Usman, insha Allah za mu tafi, sai kuma Allah ya haɗa mu gobe.
Amin, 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 amin.
Na'am akramakallahu, bari ma na kira ka da yanzu in ka sauka sai mu magana.
To ba damuwa insha Allah. To sai Allah
Karamakallahu, mu sai gobe kenan dai dole.
Na'am.
Karamakallahu, mu sai gobe kenan.
Eh to in kuka biyo goben sai an maka, in kana da date of birth sai mu bincika maka lucky number ka da kuma suna da zan karɓa naka. Wanda shi ma yana da fa'ida haka sosai. Kuma in ma dai goben ka zo kana buƙatar sanin date of birth ɗin insha Allahu to sai ka.
A ko ina da date of birth ɗin yau, dole dai sai gobe kenan.
Yawwa, eh insha Allahu to goben sai mu haɗu ko ƙarfe 9 ko 10 in Allah da zan fara.
Allah ya kai mu, ba damuwa.
To amin amin insha Allah. To jama'a sai Allah ya kai mu.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.